Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha ta mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai. Sunana Abubakar M. Usman. So a yau darasinmu zai tafi akan conversational English. Ma'ana aka ce conversational English, ana nufin tattaunawa ta Turanci. Conversation, tattaunawa, between, tsakanin, Musa and Bala. Ma'ana tattaunawa ce tsakanin Musa da Bala. It means that when we see M represent Musa and when we see B represent Bala. Ma'ana duk lokacin da muka ga M, to muna nufin Musa, idan muka ga B kuma muna nufin Bala kenan. Musa ya ce, "Will you go to school?" Za ka je makaranta? Ma'ana go, kar ka ce go, sai dai ka ce go. Will you go to school? Za ka je makaranta? Sai Bala sai ce, "No, I will not." A'a, ba zan je ba. Sai Musa ya ce, "Why not? Me zai hana?" Sai Bala ya ce, "I am feeling cold." Ina jin sanyi, ma'ana ina jin sanyi, yanayin sanyi ne kenan. Sai Musa ya ce, "This is not a problem." Wannan ba matsala ba ce. Sai Bala sai ya ce, "To me," ni a gare ni, "cold is a big problem." Ma'ana sanyi babbar matsala ce. Sai Musa ya ce, "Tell me why." To faɗa min saboda me? Sai Bala ya ce, "I am asthmatic chronic." Ma'ana ni ina da asma wadda misali in aka ce a chronic, to cutar da ta daɗe a jikinka kuma tana damunka. Ma'ana ka kasa magance ta. Shi ita ce ake cewa mene? Chronic. Ma'ana sai ya gaya masa, ni ina da cutar asma wadda ta zama min chronic, ma'ana ta zama in system. Asma ita ce cutar haki. So word list, sai kuma list ɗin kalmomin mu a nan. Akwai kalma ta ɗaya, ita ce conversation, ma'ana tattaunawa. Sai kuma ta biyu between, yana nufin tsakanin. Sai kuma na uku inda aka ce will you go, shine za ka je. Will you go, za ka je. Sai kuma kalma ta huɗu school, shine makaranta. Sai kuma kalma ta biyar da aka ce why, ma'ana in aka ce why, ana cewa ana tambayar ka ne saboda me. A nan sai ya ce why not, mai zai hana ka, ma'ana me ya hana ka. Sai a kalma ta shida aka ce feeling cold, ma'ana jin sanyi. Feeling shine ji, cold ɗin shine sanyi. Yanayin sanyi ana cewa harmattan. Ma'ana sai kuma na bakwai problem, shine matsala. Sai kuma a kalma ta takwas inda ya ce to me, ma'ana a gare ni. Sai kuma kalma ta tara asthma, ma'ana cutar haki. Sai kuma ta 10 inda ya ce asthmatic chronic, ma'ana wanda asma ma'ana ta kama shi ta daɗe a jikinsa yana ta fama da ita, ya zama asthmatic chronic. So wannan shine ƙarshen darasinmu. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu ta WhatsApp, nambar mu ita ce 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, za ka fara sa +234, sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful evening. Thank.